Good morning, wonderful people, great Biafrans all over the world, wherever you are watching me from, this morning, this afternoon, this night, depending on wherever you are. I greet each and every one of you this afternoon. I say, may Chukwu Okike Abiama bless you in whatever you're doing for the restoration of Biafra. And like you always know that this program is concord in order to talk to our brothers in the north. But at the same time, I will be doing everything humanly possible to translate whatever I'm going to say. Most of the things that I'm saying here have been preached by our great leader, Mazi Nnamdi Kanu. And as we know, Damnable Zoological Republic is being concocted in a way that people cannot be able to reason properly because of the lack of education. I welcome you. As I do so, I urge you to please share this program. If you have any brother in the north, more especially in the Christian community, in the damnable zoological Southern Kaduna, I want you to tag them. I want you to share this program so that we can be able to reach them. Most of us know what is going on right now in Orlu. Most of us are aware what is going on in Orlu right now. So that being said, this is a strategy that they use in order to suppress us during the mini revolution EndSARS protest. That is why we do everything humanly possible in order to use whatever that we can to talk to our people, to talk to our brothers and sisters, so that everybody can be as one. Like our leader used to say that it's not going to stop until the damnable Zoological Republic of Nigeria is removed from the map of the world. So I welcome you. I urge you please to share this program so that we can be able to get the result that we need. Of course, we know that we are earning a lot of results. People are calling in. Like most of you that followed this program yesterday, you will understand that some of our brother, or a brother from Nasarawa State, he called, based in the Lagos State. I already asked his brother to go and join Eastern Security Network, by mean the People's Revolution Army. So thank you very much. Salamu alaikum jama'a. Na gaishe ku. Na gaishe ku. Mutanen Middle Belt, mutanen Benue State, mutanen Southern Kaduna, na gaishe dukanku. Na gaishe dukanku. Abin da muke yi, mu ga muku abin da yake faru. Domin mun cewa inda Najeriya yake yanzun nan, inda Najeriya yake yanzun nan, babu inda za ka yi ba a kashe ka ba. In ka yi protest, za a kashe ka. In ba ka yi protest ba, za a kashe ka. To, yanzu abin da muke ciki yanzun nan, full blown revolution. Yanzun nan abin da yake faru a Imo State. Abin da yake faru yanzun nan, yanzun nan a Imo State. Military invasion. Of course, we are ready for them. We are ready for them. Our Eastern Security are ready for them to make sure that they cannot be able to take our land. Shi ne ya sa muka ga muku cewa waɗanga abin da muke ga muku, na ga muku cewa muna yin aikin Allah. Aikin Allah muke yi, wangan aikin Allah nan, domin abin da Bill Gates ya faɗa ya cewa wai shina so, wai yana so, wai biliyon, yana so wai kamar biliyon 9 ko kuma 10 a duniya gaba ɗaya a mutu. Kuma za su fara a Afirka, za su fara a Nigeria, za su fara a Senegal, za su fara ko ta ina. Saboda haka ko ka kashe kanka, ka kashe junanku, ba ruwansu. Ka gane ko? Yanzun nan a Imo State, yanzun nan a Imo State, sojoji suna Imo State yanzun nan suna neman Eastern Security. Na ga muku cewa mutanen nan su suna jin tsoro Eastern Security. Yanzun nan. To, abun da za ka yi, Za ka join Eastern Security, za ku tara junanku, domin yanzu nan lokacin bindigogi, yanzu nan ba lokacin magana. Ka gane ko? Domin in suka gama a northern a east, ka gane ko, za su shiga ko ta ina. Amma dai mu bara mu yarda ba. Babu inda mu da za mu yarda su su sha ƙarfinmu, domin aikin da muke yi aikin Allah. Babu inda mu nan za mu bar su su sha ƙarfinmu. Ka gane ko? Governor da yake a cikin Imo State, shi lokacin da aka yi election, shi ya zama number 4. Shi ya zama number 4. Amma dai saboda wangan Fulani agendan nan, sai aka cire wanda shi ne ainihin governor, asali governor of Imo State, sannan aka sa Hope Uzodinma, domin sun riga sun yi barnamish da shi. Huwa عنده برنامج في جماعة فلاني. فهمت علي؟ هو عنده، اسمعني، حتى فلاني اسمعني في نكلم انت، والله زبر مك انت، والله الله. هو عنده برنامج في President of Nigeria. Shine برنامج هذا؟ Fulanization agenda. Shine wannan barnamij. Ka gane ko? Daga hudu sai an kawo shi ɗaya. Ya za ka yi ka bar mu nan mu ga haka muna kalle ka? Ai bai ya kan na yan wana. Shine na ga muku cewa ko ta nan da kana kalle ni yanzu nan, ko ta platform da kake kalle ni yanzu nan, ka saurare abin da muke ga muku, domin aikin da muke yin aikin Allah. Facebook ba sa so wangan aikin, wangan maganan nan ku je shi. Duniya gaba ɗaya, wallahi Allah, su ba sa so wangan maganan nan da muke yi wangan nan ku je shi. Ka gane ko? To, abin da za ka yi in ka ji wannan maganan nan, ka je ka neman Mazi Nnamdi Kanu Official, ka bi shi. Yana a Facebook, yana Twitter. Ka gane ko? Ka bi Radio Biafra, domin ku akwai wanda suke do Turanci da kyakkyau, saboda Hausawa su ne most civilized people in the olden days. Ka gane ko? Ku bi Mazi Nnamdi Kanu official page, ku bi shi a Twitter. Ka gane ko? Ku bi shi kuna ji maganan Allah. Ka gane ko? Ku bi shi kuna ji maganan Allah, domin abin da Najeriya suke so su yi, domin a kama kowa da kowa, a sa shi a ce wai kai in baka yarda a Musulunci za a kashe ka. Ai bai yiwu haka. Shine yasa mutanen a Southern Kaduna yau suna shan wahala. Wahalan da suke sha yau saboda su ba su yarda ba. Ka gane ko? Inda kanka kana so ka shiga Musulmi, ba matsala. Inda kanka, ainihin da kanka kai kana so ka shiga Musulmi, babu matsala. Ba mu da matsala, ba ruwanmu da religious bigot. Amma dai in ka ce wai kai kana so ka zama Christian, wani kuma ya zai kama a sa maka wuka hannu, a ce maka ka yarda da Musulmi ko baka yarda ba, in ka ce baka yarda, kashe ka. Ai wanga bai yi, ai wanga bai yi. So therefore, I want to take you back on what Garba Shehu on security. He said that the federal government is capable of securing Nigeria and to address the challenges that is facing Nigeria. Wangan magana Garba Shehu. Garba Shehu ya ga mana cewa wai Nigeria government, damnable zoological, wai suna iya su tackle security challenges da yake a cikin Nigeria. Ka gane ko? To, in kuna capable ku tackle wangan security da yake a cikin Nigeria, me yasa har yanzu ma Boko Haram suna ba ku wahala? Me yasa har yanzu ma Boko Haram suna ba ku kashi? Ai mun san wa'angan nan. Me yasa? Mun san cewa abin da kuke so political Islamization, kuna so ku Islamize kowa da kowa. Sannan muka ga muka a'a bai yi. Sannan wanga magana, wanga president political talk kenan, domin mutane da suke a USA ko kuma duniya gaba ɗaya in suka ji wangan a suna yin aikinsu. Amma dai kai da kake kalle ni yanzu nan ka san cewa su ba su yin wani aiki. What am I trying to say here? What I'm trying to say here, my brothers and sisters, is to go back on what Shehu Garba Shehu, he said on security, that federal damnable zoological are capable of securing Nigeria. What is happening right now in Imo State, is it securing Nigeria or is it killing, or are they killing the people who say that they want their freedom of expression? People that say that they want their freedom of expression, they want to exercise their right as a human being, they want to protest against the killings, raping that is going on in the entire Biafra land, and you are there with your military killing them. Whereas the Boko Haram are giving you hell of a tough time. Boko Haram is giving you hell of a tough time. We know it's a political Islamization. They want to use it to Islamize. We know all that. So that is why I call my brothers and sisters in the north. It's time to carry your arms. Mai gidan namun nan ya ce, ya gama su wayannan da suke a cikin sojoji, wai in ka yi resign, in wani ya tare maka hanya, wallahi tallahi wai ka kashe shi. Our leaders say that if as a soldier, as a military man, as a police, because when you resign, you bring your gun with you. If anybody stand your way, shoot that motherfucker. If anybody stand your way, shoot him down and come. That is exactly what I'm telling my brother, more especially those are brothers in the southern Kaduna. You have to get your gun, enter road. If anybody, you can arrange yourself. This is not a time for us to be a political correct. No, we are in revolution. We are in a revolution. Ku tara junanku, ku shiga mota. In kun shiga mota da bindigoginku, wani da ya tare muku hanya, wallahi ku kakkashe shi. Wallahi, I said, get yourself ready, get yourself ready. Arrange yourself, enter, go in a convoy. If anybody stop your way, blow that person, blow that motherfucker. The moment you enter Benue State, the moment you enter, even the moment you enter Nasarawa, even Lafia, that's what I'm saying now. So you have to begin to arrange yourself. A brother called the other day and said that they should organize themselves in order for them to tackle the security outfit. And I said to him, "No, you don't do that. You have to join the program." What is ESN? And by which I mean the People's Revolution Army. That is what you do. So what I'm telling you now today, what is today's date? What is today's date? Today, the 18th of February 2020, the seventh edition. This is the seventh edition. So most of you who are watching me right now, who have not been conversant with this Hausa edition, conquered by me, Mazi Innocent Nkemdilim Emmanuel, a bona fide active member of IPOB and a financial active member as well. You have to just type in just the same title, but you have to put part one. There is an introduction. If you go to my page, if you go to Innocent Ochiapo Endless or what, I don't know. I don't have all these things on my. But most of you who are following me, we have just type in, even if you don't go, even if you don't go, just that same title that you're seeing, that watching right now, you understand what I'm saying now? Just change it, say part one. You have part one, part two, part three, part four. Now we are in the seventh edition. The sixth edition that we did yesterday, that was my last program yesterday. I hold about three programs yesterday from 9 a.m.
That is why my voice is a little bit cracked. But we don't give a goddamn fucking. We don't care. We don't care. So if you just type in what you have to do, you have to watch the program from the beginning. Menene nake ga muku, 'yan uwana? In kana kalle ni yanzun nan, wanga program da muke yi yanzun nan, 7th edition kenan, also part 7. Muna da part 1, muna da part 2, muna da part 3, part 4, part 5, part 6, part 7. Wanga title na yanzu ka rubuta shi kawai, sai ka sa part 1, za ka ji abin da muka faɗa maka. Wallahi Allah, domin Garba Shehu ya ga mana wai cewa wai su Nigeria, wai su federal government, wai suna capable su secure Nigeria. Amma dai Boko Haram da yake baku wahala, da yake baku kashi, kunnan ba ku yi musu komai ba. Suna shan wahalanku. Suna shan wahalanku. Amma dai mutanen da suka ce wai abin da suke so wai self-determination, ka tara junanku, kuka kashe su. Shi ne muka ga muku cewa wanga aikin Allah da muke yi yanzu nan, za ka ki wangan. Sannan Garba Shehun nan ya yi reference a wayansu gari a duniya, wayansu gari a Western world. Shi Garba Shehu ya yi reference wayansu gari da yake a duniya. Yaka ce wai wa'annan garin nan a duniyan nan wai su ma suna da challenges. A to kenan Nigeria governance system da suke practice, governance system da suke practice. Please, if you're coming, share this program, let it go to our brothers in the north. Let it go to our brothers in the north. To, wa'angan abin da muke so mu story ko kuma mu ga muku. System government wai Nigeria suke practice. Domin shi Garba Shehu yana reference a wayangan duniyan da suke Western world. I'm going to translate what I said in English for the understanding, for you to understand what we are doing. But I have to do it first in the language of Hausa. To, na son gaya muku wa'angan duniyan nan da na fara ƙirga muku a gari guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, biyar da suke practice wa'angan system da Nigeria yake practice. Za ka gan cewa akwai challenges inda yake a nan. USA suna practice irin governance system da Nigeria suke practice. British suna practice iri wangan governance system da suke practice. Australia suna practice iri wangan governance system. Ka gane ko? Canada suna practice iri wangan governance system da Nigeria yake practice. Har ma India. Wa'angan a garin nan da na kira maka cikin duniyan da muke yanzu nan, Nigeria so suna da irin governance system da su. In kana so ma ka je ka yi research. Suna da irin wangan governance system. Amma dai a America yau kana da security challenges kamar Boko Haram. In British kana da irin wangan security challenges, kana da shi, ko kuma Canada, ko kuma Indian, ko kuma Australia. Ka gan cewa abin da Nigeria suke yi, suna practice on the negative part of the same system that this country that I mentioned to you are practicing. Amma da wayangan mutanen nan su suna practice on the positive side. Shi ne ya sa mu Indigenous People of Biafra muna kai ku, muna so mu kai ku a positive part of governance. That's what I'm saying now. What am I trying to say?
That the Garba Shehu made a reference on other countries, including Western, that's Western world, on how they respond to insecurity in their country. He made a reference. But before I respond to that, Nigerian governance system and USA are the same. British, the same. Canada, the same. India, Australia. But which security challenges? How backward are this country? How are the citizens complaining? So that is why everybody have to wake up. Our brothers in the north must wake up. You must organize yourself in a convoy. Yourself say now. You must organize yourself in a convoy. Get yourself. You people are most civilized people. You know how to build a gun yourself. Enter convoy. Any police that stop you, blow the motherfucker head. This is what our leader Mazi Nnamdi Kanu. It's not me that's saying it. It is not me that is saying it. Our leader Mazi Nnamdi Kanu say, as a soldier, you want to resign because you don't like what is going on. And if anybody stop you, blow that person, blow that motherfucker head. Blow his fucking hair. Gbalie ya isi. Blow the motherfucker head. Why won't you blow his head off? The attack that happened in Oyo State happened in Oyo State last Friday. In the morning, Friday, police and the army, they were there. They were there. They stood. They watched by. So what stops you not to blow the motherfucker head? Abun da ya faru a Oyo, aka faffasa kasuwanci, motoci, gidoci, komi da komai, komi da komai aka faffasa shi. Amma da police, sojoji suna gurin, suna kalle, suna duba, ba su yi komi ba. Aka tambaye su wai a ba su go ahead to shoot. Wai ba a ba su go ahead to shoot. To, menene kana ga mun cewa yanzu in ka tara junanku, ku shiga convoy, ku dawo east? In kun zo, the moment kun shiga Benue State, wallahi halas. Wallahi Allah, halas. The same Canada, like I said, USA, Australia, Indian, and British are operating on the same governance system that Nigeria is operating. So why is Nigeria not moving forward? Because they have Islamization agenda. Because France is supporting the Islamization agenda. Let me tell you how. Before any French-speaking Fulani to come to Damnable Zoological Republic of Nigeria without the approval of French, it cannot work. So France and British, they are in it together. They want to make sure they Islamize you because they don't want to see the coming of Biafra. This is a live presentation today, the 18th of February 2021, and we are preaching the gospel of Chukwu Okike Abiama. We are live and direct. A lot of things is happening in Oyo, in all over in the whole country. But right now, e dey hot. E dey hot right now in Imo State. So if you have not support ESN, if you have not joined IPOB, if you have not joined IPOB, even if you don't want to join IPOB, but this Eastern Security, you must support it. If you have not supported, if you have not supported, support. Inbox me. How do I do that? How do I do that? You must support. Because living in America, living in Australia, living wherever you live in, you're thinking that that is your home.
A time will come when they will say you must go back where you come from. Look at what is happening to our brothers in the America. So Canada, USA, Australia, India, and British are operating on the same governance system that the damnable Zoological Republic of Nigeria are operating. But because the British and France, they want to make sure all of you are conquered. All of us are conquered. That is why British cannot be able to proscribe Boko Haram. It is only USA, America, that proscribed, but British say no. So you must wake up. You must wake up. You must wake up. We know that the legislative branch, which is the lower chamber, the lower chamber, the legislative, lower chamber, upper chamber, and the executive, they are not supposed to be controlled. Lower chamber, upper chamber are not supposed to be controlled by executive. In America, Canada, USA, Australia, India, wherever they have all this, they don't control. Everybody have his power because you have representative. Having a representative, that is why it doesn't matter if you're a minority or not. Your voice must be heard. Your voice must be heard. But do you have representative in damnable Zoological Republic of Nigeria? When they bring up something that will benefit you, they will suppress it down. So what are you telling me? Why won't my brothers in the north, once the Christian community, to rise up and do what? Banye convoy, enter convoy, come with even if you're chakaboom, whatever that you have, your machete, whatever that you have, come to safe land so that we can march and help to liberate your land. Because all of these things that I'm saying right now is have been planted. It has been planned. Why would British allow Christian community to be in the north? So that is why I say that if a time will come that you might be even surprised that those Christians in the north are our brothers. Maybe we share the same DNA. But because they have this evil plan, they know who we are. They hide it from us. They know who we are. Romans and Greek, they used to come to Egypt for education. They used to come to Egypt for education. Today, what you have in Egypt is white. There is a lot of secrets. So you have our brothers in the north, Christians, mixed up with the, because there is a plan. They know and they plan it ahead. They plan it ahead. So, most of our brothers who are Christians, you must organize yourself, prepare. Unu na-akpụ ụzụ. I don't know, I don't amara m ife ịkpụ ụzụ, ịkpụ ụzụ, ịkpụ ụzụ na Hausa. Amara m ife bụ ịkpụ ụzụ, ịkpụ ụzụ. Unu maka esi akpụ ụzụ. Unu nọ maka esi akpụ ụzụ. Onwe onye ma ife bụ ịkpụ ụzụ, ya gwa m na Hausa. Unu maka esi akpụ ụzụ. Kuna iya, ban san abin da ake kiran shi a Hausa ba. Amma dai ku za ku iya ku construct bindigogin naku nan. Kuna iya ku construct tukunya, tukunya, komai da komai. Bindigan kuna da ilimi. Kuna da ilimi. A to kenan wa'ingan legislative, House of Rep, the Senate, and rest of them, dukansu suna control by the executive. A to kenan in kana da senator ko kuma House of Rep da yake represent ɗinka a government, baya represent ɗin naka. Su suna aiki tare da waɗanda za su zo su kakkashe ku. Wallahi Allah, aikin Allah muke yi. This is live presentation and humanity are bearing us witness. We must continue. We must continue. We must continue.
Menene muke gaya muku, 'yan uwana? Wa'yangan mutanen nan da kuka ce wai su ne Senate ko kuma wanga ba su, they don't have you at heart. They don't have you at heart. So if you're coming, please share this broadcast. Let it go to our brothers in the north. Let it go to our brothers in the north. Let it go to our brothers in the north. Don't mind my voice. Don't mind my voice. We must continue. We must continue. We must continue. Kaga yanzu nan Southeast leader ko kuma cultural leader ko kuma governor, har mu ma muna da miskila da su. Mun nan muna ba su bumper to bumper. Ba mu yarda da su ba. In kuna ji abin da yake faru, Muhammadu Dave Umahi of Ebonyi State yanzu nan yana shan wahala a hannun Fulaye domin ya ce wai an riga an banned cattle movement in the east. Kuma yanzu nan Eastern Security mu operative din namu is backed up by law. Menene ya ce na kawo muku hakan nan? Akwai wani teaching da mai gidan namu Mazi Nnamdi Kanu ya yi of a 2nd or 4th of February 2020. Wanga teaching nan a cikin law, wa'angan law nan an rubuta shi a 1969, Tort law, Tort law, T-O-R-T, tort law. Wangan law nan against trespassing, against land grabbing, against any criminal activities that you can think of. Wa'angan tort law, tort law, T-O-R-T, tort law. Ka gane ko? Tort law. In ka yi research, ka san cewa wanda ya yi trespass din a land din naka, shi ɓarawo ne. Wanda ya yi trespass, wanda ya yi trespass. Saboda haka, Dave Umahi shi yana shan wahala a hannun Fulaye domin shi ya yi proclaim a national television cewa gaskiya ne akwai tort law against trespassing. Yanzu ana probe din nashi in criminal court of justice. Wai za a ba shi shekara 12, 12. Ina ruwanmu? Ina ruwanmu? Su sun ci uwa su. Su sun ci uwa su. Ce ta kenan ESN mu legal, ba mu ba illegal ba ne, a'a. Amma dai mu legal. Domin wannan tort law nan, wannan tort law nan ya ba mu ƙarfi mu yi implement wanga law ɗin nan a cikin Eastern Nigeria. Wangan tort law nan, ESN muna da ƙarfi mu install wanga law nan. Menene muke yi? Fulaye a dajinmu duka muka kore su, muka ce musu ba ku isa. Inta ma yagdar iji hina, yekte mama hina. Annan tabe ina gams talla bara, talla bara, talla makan, shuf hosh. Fahamt aliya? Shuf hosh, ibiya, ikhalas mudir fi hosh, igamis. Amma dai, inta hosh fi mazra, ma yinfash. This is Fulani I'm talking. They are hearing Arabic. They are hearing Arabic. They understand what I said. If any Fulani man is hearing what he understand what I'm saying. It's a very simple Arabic and very simple. He understand. We are not against you to come to our town, rent a house like a law-abiding citizen.
But coming to go to our bushes, no, it's impossible. That is why now we don't even need you in our, because this is a very dangerous moment. That was then. You come to my house, you want to take over my house. It's impossible now. It's impossible. You cannot. It is impossible that you can come to my house and take over my house. But when I come to the north, you are not indigene of the damnable zoological. You are not a citizen. Amma dai ku kuna control northern Nigeria. Sannan in muka zo northern Nigeria, za mu nima gida, mu nima shago, mu fara kasuwancinmu. Amma da ke za ka zo da shanoyenku daga Sokoto ka zuwa east, daji, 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 ai bai yiwu. Shi ne ya ga 'yan uwana, wangan tort law nan ya ba mu ƙarfi, ya ba mu ƙarfi, ya ba mu ƙarfi mu protect umma mu, baba mu, ko kuma 'yan uwa mu. Ba inda zai yi haka. Domin a Nigeria da na ga muku cewa Nigeria su suna da system government with British, American, Canada, Australia, India. Waɗangan garin nan da na kira muku duk suna da regional security, state police. Amma dai a Nigeria ba mu da state police. Abinda muke da shi federal police. Har wa'angan garin nan da na kira maka yanzu duk suna da federal police kuma suna da state police. A to kenan inda federal suka fita da wani law akan gan kamar tort law, su waye ne suka yi implement din nashi? Wa'angan state policing. Kun gane ko? A to kenan yanzu nan bai mu fara ainihin aikin nan. Abinda muke yi yanzu nan, muna secure bush din namu, forest din namu. Abinda muke secure yanzu nan, abinda muke secure yanzu nan, forest din namu. Ka gane ko? To, Nigeria ba yi da regional police. Ka gane ko? Ba su da regional police. To, ya za mu yi amfani da wanga tort law? Amma da wanga tort law yana cikin constitution. Amma da ya za a yi implement? Su mutanen nan da suke a gwamnati, su 'yan Fulani, menene zuciyansu? Zuciyansu su Islamize kowa da kowa. To, mutanen da suke so su yi Islamize din naka, ya za su yi su baka ƙarfi ka samu regional police? Ka gane ko? Sannan ana kakkashe matanmu, ana kakkashe babanmu. Mun yi protest, an kashe mu. Mun yi complain, ba su ji ba. Sannan a'a, muka je UN, sannan UN suka ga mana cewa in ku kuna serious, za mu sani. Sannan mai gidan namu ya ce a in sai hakan nan to halas. Domin takardu, paperwork, mun riga mun paperwork duk. 2015 aka kashe mu, mun yi paperwork, an kashe mu, ba su ji ba. Mun yi paperwork, mun ba su, amma dai ana kashe mu. Ka gane ko? Ana kakkashe mu. Sannan UN suka ga mana cewa in ku kuna serious, wai kuna nima Biafra, wai kuna so, in kuna so ku bari Nigeria, in kuna so referendum, mu za mu sani. Amma da yanzu ku ba ku da serious. Sunanku yanzu nan ba ku da serious. To serious ɗin nan kenan. Shi ga muku cewa aikin da muke yi aiki Allah.
Domin kowane lokaci da ya wuce hakan ga, muna research, da muna research hakan ga, muna ganin abubuwa. Kuma na ga muku cewa akwai lokacin da ku nan za ku san cewa Hausawa, Christian Hausawa da mu Igbo, watakila da aka yi DNA mu junanmu, domin fuskanmu ɗaya. In kun yi Turanci, ina Turanci, bar ka san cewa wangan daga Igbo ko kuma Hausa. Ka gane ko? Watakila, ban sani ba. Amma dai abin da na san cewa ku Hausawa Christian, waɗannan mutanen nan suka kawo muku Musulunci, aka kakkashe sarki kunku. Yanzu nan kuna da opportunity ku fara organize ɗin naku. Menene yake wanga 7th edition of Speaking to Our Brothers? Ku san cewa ESN abin da muke yi is legal, ba illegal ba ne. Abin da muke yi is legal, ba illegal ba ne. Shi ne yasa ba wani world power da ya zo yanzu ya ga mana cewa wai menene kana yi, domin sun san cewa abin da muke yi wanga right ɗin namu. Kuma a cikin contraption called Nigeria, mun taimako 'yan uwanmu a cikin Nigeria, ko da kai Musulmi, amma kai law abiding citizen, ko da kai Jewish, amma da kai law abiding citizen, ko da kai Hindi, ko da kai tradition, amma da kai law abiding citizen kamar mu, me yasa ba za mu taimake ku ba? Me yasa ba za mu taimake ku ba? Wanga abun nan da kuna gani hakan ga, wanga screwdriver, screwdriver kenan, screwdriver, wanga screwdriver. Menene ake yin wanga da screwdriver nan? Gyara ne ko? Za a yi gyara da shi ko? Kamar in radio ɗin naka ko kuma television ɗin naka ko kuma fan ɗin naka in ya lalace, kamar akwai wani wayan da ya ce a ciki, wayan nan ya ɓata. Za ka ɗauka screwdriver ko ka buɗe shi. In ka buɗe shi, za ka nemi wani wayan ne da problem ɗin nan. Za ka haɗa wayan nan, in dai television ko kuma CD ko kuma kaza kaza. To, abin da ESN suke yi, abin da muke yi kenan. ESN, IPOB, kamar screwdriver, muna gyara a Nigeria. Shi ne muka ga muku cewa in kai ka yadda a One Nigeria, amma da ka san cewa abin da yake yi, ake da shi a Nigeria, wai wayo ne, za ka zo ka shiga People's Revolution Army. Daga baya da aka yi referendum, majority carry the vote. Kuma mun san cewa mu Biafra, mu Biafra ba ruwanmu, ba ruwanmu da Nigeria. Amma da ku da kuka yadda a cikin Nigeria, ko da kai Fulani, ko da kai, amma da ka san cewa abin da yake faru a Nigeria baka yarda da shi ba, za ka yi magana, za ka yi magana, za ka cewa abin da yake faru bai da kyau, abin da yake faru bai da kyau, bai da kyau. This is a live presentation today, the 18th of February 2020. I still remain Mazi Innocent Nkandem Emmanuel, a bona fide active member of IPOB here in Hamburg unit, and also a financial active member as well. What we are trying to tell our brothers and sisters in the north, that the Eastern Security Network operative is guided by law. Which law is that? Tort law. If you are watching me right now, share the program to our brothers. It doesn't matter. Just make research. Just look for our brothers in the north. They need to hear this message.
And if you are watching me and you have not supported what we are doing, you better support it. You must not be a member of IPOB. ESN is guided by tort law. Tort law was created in 1969, 1970. Tort law. But how can you implement that? It's when you have a regional security. It's against trespassing. When you have a regional security. So when David Devil Umahi or Muhammadu Devil Umahi refresh it on the national television, that gives us the power. So if it goes to 20 years imprisonment, we don't give a goddamn care. A lot of people have died. Do you know how many people have died in Ebonyi State? Do you know how many people who have died in Ebonyi State? You can do whatever you can to stop Biafra, but at the end, Biafra must come. Biafra must come. That is why the Ohanaeze Ndị Oshi na Ndị Ama, Obiozo, or whatever he called himself, all of you will pay for all the evil that you've done. Because once you accept to be a leader of Ohanaeze Ndigbo, knowing full well that the man who is there as a governor is not supposed to be a governor, that means you are also guilty. You are also guilty because you know. Who doesn't know? Who doesn't know? Who doesn't know? Who doesn't know? Thank you very much for this program. Share this program. Let it go viral. Let it go viral. You have heard what I said. All you have to do is to act on it. I still remember Mazi Innocent Ekene Emmanuel, a bona fide active member of IPOB and a financial active member as well. Thank you very much, and may God bless you.